They don't know what the they're doing. Do you understand that?
Yaƙi ya ƙare, an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Amma tambayar da mutane da dama suke a faɗin duniya ita ce, shin waye nasara? Waye nasara tsakanin Iran da Isra'ila tsakanin kwanaki 12 da suka kwashe suna gumurzu? Nawa ne ɓangaren biyu suka yi asara a wannan rikici? Sannan shin wannan yarjejeniya za ta yi ƙarko kuwa, hasali ma ta ne aka cimma yarjejeniyar? Haka zalika za mu duba matsayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke akai a wannan rikici, domin da dukkan alamu ya sauya taku. Da haka sai ku gyara zama don jin cikakken bayani. Zuwa yanzu dai kowa ya san cewa ƙasar Bani Yahudu Isra'ila idan aka alƙawari da ita sai ta saba. Da haka yanzu mu sa a ranmu cewa yarjejeniyar ta ɗore. Shin me hakan ke nufi ga ɓangarorin Netanyahu, Iran da Gabas ta Tsakiya baki ɗaya? Ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cakuɗaɗɗen al'amari ne. A ganin sa ya cimma manufofinsa da ya kwashe tsawon lokaci yana mafarki. Na farko, kai hari cibiyoyin nukiliyar Iran, na biyu, ƙarfafa Amurka gwiwa ta kai wa Iran hari kai tsaye. A tsakanin waɗannan kwanaki 12 da su kwashe suna gumurzu ya iya cimma hakan. Ya kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Shaidu sun nuna cewa cibiyoyin nukiliyar Iran ɗin musamman Natanz da Isfahan sun samu tawaya. Kuma Isra'ila ta ce ayyukan nukiliyar Iran ɗin ya samu koma baya na tsawon shekaru 2 zuwa 3 a cewar su. Haka a yadda suka faɗi, sun iya ƙalubalantar ƙarfin Iran ta ɓangaren makaman kare sararin samaniya, wato air defense system. Kaso 1 cikin 3 na cibiyoyin harba rokokinsu sun fuskanci hari, sun kashe manyan shugabannin soji, hatta malaman kimiyyar ƙasar ba su tsira ba. Ta maganar ƙungiyoyin ƙawancen su kuma, nan ma an bar su a baya a wannan tashin tashina. Ƙungiyar Houthi sai kaɗai ta nuna sha'awar shiga rikicin, babu Hezbollah, babu Hamas. A gurin Netanyahu hakan shi yake kira da nasara. Sai dai kuma abin ya yi muni a gare shi, ya biya babban farashi. Isra'ila na da wasu mafarkai guda biyu a wannan rikici. Na farko, ganin bayan ayyukan nukiliya Iran, na biyu, ganin bayan barazanar makamansu na ballistic. Kuma a bayyane ke Isra'ila ta gaza cin waɗannan manufofi nata. A daren shekaran jiya Iran ta harba rokokin ballistic kan sansanin sojan Amurka da ke Qatar da Iraki. Da safiyar jiya kuma sun yi karin kumallo da Isra'ila ta hanyar harba masa jerin gwano na rokoki. Da haka a bisa yadda muka shaida, barazanar rokokin ballistic tana nan, babu abin da ya sauya. Dangane da ayyukan nukiliyar su kuma, abu mai sauƙi ne farfaɗo da shi, domin Iran ta tabbatar da cewa ta riga da ta sauya tattaccen uranium ɗin ta wuri. Haka rahotanni sun tabbatar da cewa hatta matatan uranium ɗin da ake kira da centrifuges a turance, Iran bata basu ba, ta sauya wasu wuri. Kuma idan har haka ne, za mu iya cewa farfaɗo da ayyukansu na nukiliya abu ne mai sauƙi a gurin Iran. Kazalika Netanyahu ya gaza kifar da gwamnatin Iran. Ya kururuta wannan shawara a gabaki da kwanakin da suka kwashe suna wannan musayar wuta. Amma kuma a yadda muke ganin al'amarin ma, gwamnatin ƙara samun gurin zama ta a ƙasar. Shi yasa na kira shi da cakudadden al'amari ga Netanyahu, wanda ya kama zuwa ɗaya ɓangaren. Isra'ila ta yi kirarin cewa sun ga bayan makaman kare sararin samaniyar Iran, kuma tabbas kowane yaƙi sai ya zo da farashi. Ta Hausa suka ce ba bari a kwashe duka. Hukumar sojin Iran sun tabbatar da cewa wasu daga cikin makaman kare sararin samaniya su sun samu tawaya, kuma mun ga alamun hakan. Jiragen yaƙin Isra'ila sun riƙa safa da Marwa a sararin samaniyar Iran ba tare da sun fuskanci hari ba. Haka Amurka hatta kai harin ta gama babu jirgin su guda da ya fuskanci hari, wanda aiki ne na makaman kare samaniya sabaro duk wata barazana tun tana sama. Amma kuma da Iran ta tashi sai ta nuna masa asalin abin da tsaro ke nufi. Sun riƙa harba masa jerin gwanin rokokin ballistic da na hypersonic haɗi da jirage marasa matuƙa. Biranen Isra'ila daban-daban ne suka fuskanci hari. Iran ta yi amfani da samfurin rokoki iri-iri da jirage marasa matuƙa kala-kala masu arha. Dubara ita ce ganin bayan makaman kare samaniya ƙasar Isra'ila, kuma hakan ya yi aiki. Duka makaman kare samaniya nasu sun gaza bambance hari daga Iran da kuma harin da ƙasar suke kaiwa. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa tabbas yana kare har-haren Iran, amma kuma banda rokokin hypersonic wanda sai dai ka ji saukar su amma ba tafiyar su ba. Al'amarin da ya sa a ƙarshe sojin Isra'ila suka dakatar da wannan makamai daga bakin aiki. Sai dai wasu ƙasashe na Laraba da Amurka suka taimakawa wajen tare har-hara. Amma duk da haka ba su iya tare rokokin Iran daga sauka wasu birane na Isra'ila ba. Yahuda da dama sun riga guduwa da kafafuwansu a jiragen ruwa, a motoci zuwa ƙasar Cyprus, domin can kaɗai ne za a karɓe su. Harkuta hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad ta fuskanci hari, an kashe babban darakta na hukumar haɗi da wasu mukarrabansa. Ba sai na ja ku da nisa ba, Isra'ila ta yi asara babba, domin in ba haka babu ta yadda za a yi Netanyahu ya gaggawa amincewa da tsagaita buɗe wuta, domin mun ga yadda ya riƙa yi idan aka kawo yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta dangane da yaƙin da suke a Gaza kan teburi. Wannan kaɗai ya isa mu bambance tsakanin mai nasara da wanda ya asara. Ba dan Amurka ba, Isra'ila ba za ta ƙara ganin hasken rana ba, wannan a rubuce yake. To zuwa yanzu dai tunin gwamnatin Iran ta maye gurbin wasu daga cikin manyan shugabanta da aka kashe, kuma sabbin da aka sauya sun fi waɗancan tsautsan ra'ayi dangane da addinin musulunci. Kun ga sai dai a ce sai ma abin da ya karu.
Dangane da yankin kuma Gabas Tsakiya, za mu iya cewa a yanzu ya tsira, domin da a ce wannan rikici ya yi nisa, ƙasashe na Larabawa da dama sai sun shiga wannan rikici. Misali, Amurka na da sansanin soja kimanin 19 a yankin. Idan rikicin ya kazamce, kowannensa sai ya fuskanci hari wanda zai janyo ƙasashen da suke ɗauke da sansanonin cikin rikicin. Haka Iran ta yi barazanar rufe hanyar Hormuz, kaso 20 cikin 100 na ɗanyen man yankin ta nan yake bi. Haƙiƙa rufe shi zai kawo cikas ga tattalin arzikin su. Amma da wannan yarjejeniya za mu iya cewa yankin ya yi ajiyar zuciya. Tambayar ta rage yanzu ita ce, zuwa wani lokaci ne yarjejeniyar za ta kai kafin ta wargaje, domin harka ce ake da Isra'ila a nan. Dangane da adadin kuɗin da ɓangaren mai suka kashe a wannan yaƙi kuma, shi dai yaƙi yana tsada, abu ne da kowa ya sani. Amma yanzu mu aje Iran a gefe, domin a wannan ɓangare za mu iya cewa kuɗin da ta kashe ba komai ba ne idan aka danganta shi da abin da Isra'ila ta yi asara tsakanin waɗannan kwanaki 12. Tun daga shekarar 2023 Isra'ila ta sa kanta cikin ƙazaman yaƙi a Gabas ta Tsakiya. A wannan wata kuma ta ƙara ɓullo wani ruwan da Iran. Da haka za mu iya cewa ɓangarori biyu Isra'ila ke yaƙa, kuma wannan yaƙi ya janyo musu asarar biliyon daloli. Makamansu na ta ragewa, tsaron ƙasar na ta yin rauni. A cewar rahotanni, yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza kawai tuni ya janyo musu asarar kuɗaɗe da ya kai shakal kuɗin ƙasar biliyan 250, kwatankwacin dala Amurka biliyan 67 da rabi. Wannan kuɗi ya ƙunshi kayan yaƙi, tallafin da suke baiwa fararen hula da harajin da suka rasa. Abubuwan da ba a sa ba a cikin wannan adadi sun haɗa da asarar kasuwanci da hanyoyin kasuwancin. Sannan kuma aka dawo kan rikicin Iran. A tsakanin sa'o'i 24 kawai Isra'ila ta ƙone dala biliyan 1 da miliyan 450. Zuwa kwanaki 12 da su kwashe suna yaƙin kuma, a kullum sai Isra'ila ta yi asarar dala miliyan 725. Iyaman da ake sa jiragen yaƙin su da harsashe suna cin dala miliyan 300 a kullum, wanda hakan ya zama ayyukan sojan su mafi tsada a tarihi. Sai a dawo kan makaman kare sararin samaniyar su, suna da su harbi uku. Akwai Iron Dome da ke amfani wajen tare rokoki masu gajeren zango, akwai David's Sling da ke amfani wajen tare rokoki masu tsaka-tsaki, sai kuma Arrow System da ke amfani wajen tare rokoki masu dogon zango. Amma tambaya ana ita ce, me yasa duk da cewa akwai su rokokin Iran suka samu ƙofar wucewa? Amsan wannan tambaya na kunshe ne cikin irin girman hare-haren da Iran ɗin ke kai musu. Ba wai ɗaiɗai suke harbowa ba, suna harbo su ne kama daga 50 zuwa 100. Da yadda Allah cikin waɗannan adadi 10 sai sun samu wucewa. Kuma ba wai suna wucewa ba ne da rashin sanin Isra'ila, a'a, da sanin su suna kallo, babu yadda suka iya ne. Kawai dai ba za su iya tare dukka ba ne a lokaci guda. Kuma duk makami mai linzami guda idan suka tare, dala 50,000 taburuwa, wani lokacin ma dala miliyan 1. Sai kuma dawo kan babban matsalar, harsashen Isra'ila sun fara karewa. A ci wasu rahotanni, iya kwanaki 12 ne kawai Isra'ila za ta iya juriya a wannan rikici, idan ba haka ba za ta rasa komai, sai dai babbar yaya Amurka ta kawo musu sabbin zubi. Baya ka sojin Isra'ila da bayan benci sun dawo bakin aiki, an hana su ayyukansu sun zo aikin Isra'ila, wanda hakan yake ƙara nauyi kan tattalin arzikin ƙasar. Domin a kullum waɗannan sojoji na bayan benci suna cin dala miliyan 46. Haka hannayen jari daga waje na ragewa. A shekarar ta gabata hakan ya sauka da kaso 68 cikin 100. Masu yawan buɗe ido sun daina zuwa domin ceton rayukansu. A taƙaice dai hanyoyin samun kuɗaɗen shiga Isra'ila na ta rufewa ɗaya bayan ɗaya, wanda hakan ke tasiri kan tattalin arzikin ƙasar. A sama hakan kuɗin da Isra'ila ke kashewa kan tsaro ya kusa ninninkawa. A shekarar 2023 suna kashe dala biliyan 16 da miliyan 200 ne kawai. Zuwa shekarar 2022 kuma hakan ya ƙara zuwa dala biliyan 31, daidai da kaso 7 cikin 100 na GDP ɗin ƙasar, wanda hakan ya sa ta zamo ƙasa ta biyu bayan ƙasar Ukraine da ke kashe wannan adadi na GDP ɗin ta kan tsaro. Kuma gabaki ɗaya hakan ya kawo musu ƙalubale, sun rage kuɗaɗen da suke kashewa ɓangaren lafiya, ilimi da ayyukan gina ababen more rayuwa. Kusan gabaki ɗaya sun raja akan tsaro, don haka dole ne su amsa tayin zaman lafiya ba shiri. Yanzu kun bara mu duba ita kanta wannan yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, kuma hakan ya zo ne bayan da Iran ta harba rokoki kan sansanin sojan Amurka da ke ƙasar Qatar da Iraki. Da fari da Iran ta ce bata amince da kowace irin yarjejeniya ba, ba haka da su ba. Daga bisani kuma suka ce sun amince, har ma da saka lokaci ƙarfe 4 na safe agogon ƙasar. Suna masu cewa idan har Isra'ila ta dakatar da hare-harenta a daidai wannan lokaci, babu abin da zai hana su dakatawa. Amma kuma a cewar rahoton, har bayan wannan lokaci hare-hare sun ci gaba, Isra'ila ta kai hari, Iran ta mayar da martani. Bayan hakan ne kuma Trump ya sake saɓar waya sai nufi shafin sa na Truth Social, inda ya bayyana cewa yarjejeniya ta fara aiki, yana mai baiwa ɓangarorin biyu haƙuri tare da ja musu kunne kadda ya ji an ce an karya dokokin yarjejeniyar. Da fara ma dai kafin mu wuce kan karya dokokin yarjejeniyar, kun san dole sai an karya ta, abu ne ake da Isra'ila. Za mu duba yadda aka fara cimma yarjejeniyar tukunna. A cewar Trump, Iran da Isra'ila sun zo a lokaci guda sun miƙo saƙonsu na neman zaman lafiya, amma kuma a zahiri labarin ya sha bamban. Rahotanni sun tabbatar da cewa buƙatar zaman lafiyan ta fara ne tun a ranar Asabar. Bayan harin da shi Trump ɗin ya kai cibiyar nukiliyar Iran, sai ya buɗe ƙofar neman zaman lafiya. Ya buƙaci jami'an sa su tuntuɓi ɓangaren biyu, Isra'ila da Iran. A cewar rahoto, Trump ma cewa ya ku kira min Bibi mu zo mu wanzar da zaman lafiya. A ranar Litinin kuma aka yi wannan tattaunawa, Trump ya kira Netanyahu a waya. A wannan tattaunawa da suka yi ta waya ne ya gabatar masa da tayin zaman lafiya. A cewar rahoto, Netanyahu bai yi wata wata ba, ya ce muddin Iran ta dakata da haranta su ma za su dakata. Ba hakan ne kuma Trump ya isar da wannan sako zuwa ga Iran, amma ba kai tsaye ba, ta hannun ƙasar Qatar. Ƙasar Qatar na da kyakkyawar alaka da ƙasar Iran, shi yasa Amurka ta buƙace su su taimaka su shawo kan Tehran, kuma hakan akai. Prime Minister ƙasar ya shawo kan Iran, su ma sun ce muddin Isra'ila ta dakata da kai har-haranta babu abin da zai hana su aje nasu makaman, dama can su suka fara. Bayan hakan ne kuma Trump ya wallafa cewa ai ɓangaren bai san amince. Nan fa kowannen su ya fara ikirarin nasara. Iran ta ce a ita ta tilasta Isra'ila zuwa ga cimma zaman lafiya, yayin da ita ƙasar ta Bani Yahudu ta ce ai ta riga da ta cimma manufofinta a yaƙin, shi yasa ta dakata, wanda ba gaskiya ba ne. Cikin sauri manyan ƙasashen duniya suka fara maraba da murna da wannan yarjejeniya, amma kuma wasu sun nuna shakku dangane da karkon yarjejeniyar. Rasha ita ce ta farko, ta ce duk da cewa an amince da yarjejeniyar, abin na nan da zafin sa. Haka shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Sai dai tun ma kafin aje da nisa ɓangaren biyu suka fara ikirarin karya dokokin yarjejeniyar. Isra'ila ce ta fara cewa Iran ta kai musu hari, don haka sai sun mai da martani, amma kuma Iran ta kare ta hakan, tana mai cewa ita bata kai musu wani harin rokoki ba. Amma duk da haka ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ba da umarnin kai hari kan Iran. Haka Iran bata kasa a kuyo ba wajen mai da martani, al'amarin da ya dawo sabo. Hakan kuma ya matuƙar bata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump rai. Ya ce bai ji daɗin abin da Isra'ila ta yi ba, yana mai cewa bai san uwar da ke damunsa ba kusan ruwan nan.
I didn't like the fact that Israel.
Ban ji daɗin cewa Isra'ila ta sake kai hari ba bayan mun cimma yarjejeniyar zaman lafiya, kuma haka ban ji daɗin yadda aka mai da martani mai ƙarfi ba. Amma kuma menene, Isra'ila ce ta fara. Muna da ƙasashe biyu da ke faɗa da juna na tsawon lokaci, hatta kai ban san uwar da ke damunsu ba. Kun fahimci wannan?
That they don't know what the they're doing. Do you understand that?
Ran maza ya ɓaci. Rahotanni sun bayyana cewa Trump ya kira Netanyahu a waya bayan hakan, yana mai gaya musu cewa kada su sake su kai harin. Netanyahu ya ce babu yadda zai sai sun mai da martani, kuma ba zai iya dakatar da harin ba, amma za su iya rage ƙarfin shi. Rahoton ya ce guri guda kaɗai suka yi wa hari a Iran, bayan haka ne kuma Iran ta mai da martani da rokoki, ita ma ta daki wani birni na ƙasar Isra'ila. Amma a halin da ake ciki za mu iya cewa komai ya lafa, amma har yanzu da sauran rana a kaba. Dama an ce ba alƙawari da Isra'ila ba tare da sassaɓa shi ba. Za kuma mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Ni na ku Bash daga Bash TV Hausa. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku Bash ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.
A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin musulunci ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu ƙalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyon addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.